نظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kama irin wannan rana. Yau muna Talata, 23 ga watan Ramadan, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1445 bayan hijirarsa daga Makka zuwa Madina sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wacce ta yi daidai da 2 ga watan April, watan huɗu kenan a miladiya, shekara ta 2024. Muna cikin wannan babbar mu'jiza ne kamar yadda muke ta bayani a kowane lokaci, wannan gangarame mai mu'jiza ta Sayyidina Rasulullah, wacce munasabar ta wannan wata na Ramadan, kuma da irin ma waɗannan kwanaki da muke ciki na goma ƙarshe, wanda Allah ya sako da manzon Allah ita don girmamawa. Muna cikin wannan sura, wato Suratul Ma'arij, wanda jiya da mun gangaro cikin maganar su kafirai da suke da'awar cewa sahabbai talakawa na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa da suke bin manzan Allah, su kafirai sun yanke kansu hukuncin cewa su ne fa yan aljanna, ko an je lahira kawai waɗannan talakawan sahabbai wanda Allah ya ce da manzan Allah ya haƙuri tare da su, wasu birnin suka ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna waja, cewa suna ganin su kafirai mawadata ne kawai, ko an je lahira kawai musulmai ne za su sha wahala, talakawa su suna cikin aljanna. Shine a ayar da muka tattauna a kanta da kuma wanda suka biyo bayan ta biya. Fama lil ladzina kafaru qibalaka mutiin. Me yake ga kafirai ne suke yin tawaga, suna zara ma ido, suna yin camba camba, suna yin majalisi, suna tattaunawa a tsakaninsu, suna yi musulmai muminai istizai, wato izgilanci da wulaƙanci. Allah ce me yasa suke haka? Sun tsaya damarsu da hagunsu, anil yamini wa anil shimali izin, sun yi tawaga dama da hagu, suna kuskus a lamarin ka ya Rasulullahi. Wasu jama'a ne suka tsaya halka halka suna yin izgilanci ga muminai cewa waɗannan ai ko da sun bi Annabi Muhammadu, su dai kafirai su za su ga aljanna. Shine la inda kala haƙula il jannata lanadkhilanna qabla, cewa ko da dai waɗannan ma za a samu aljanna, su suna ganin su suka fi cancanta su yi ga aljanna fiye da sabon manzan Allah. Wai gaya masa haka? Wannan ra'ayinsu ne. Sai Allah ya ce kowanne mutum daga cikin kafirai kawai yana riyawa kawai in ya janna ta ni'ima. Ita ce aya ta 38 a jiya. Kafirai kawai suna nufin aljanna amma ho ake ba da ita, ba maganar imani, ba maganar komai. A'a, ba haka abin yake ba. Allah ya yi radau, ya kaɗar da wannan magana, shine kalla. In ka je an ce kalla, an tunkuɗe wata magana ce wacce da ta to ana yi, sai a buge ta da kalla, shi ake kira rado, a ce ba haka abin yake ba. Allah ya ce sam sam, inna khalaqnahum, mu muka halicce su daga abin da sun sani. Me aka halicci dan adam da shi? Ruwan halitta, kazanta, wanda in ya zuba sai an wanke, sai an yi wanka. To kowane ɗan adam haka yake. In ya gyaru, in ɗan adam ya gyaru, ya yi musulunci, ya sami imani, ya sami ihsani, darajarsa ta ɗaga, to ɗan adam sai ya zama ba ƙazanta ba. Amma in ba musulunci, har yanzu wannan ƙazanta tana nan, yawa tana nan a ƙazanta. To saboda haka an halicce su daga abin da suka sani na ƙazanta kawai, nuɗufa ce. Saboda haka jefar da wannan ra'ayin, za su shiga wuce idan ba su yi musulunci da imanin manzan da addinin manzan Allah. Shine al-insanu ya iya alamu asala nash'atihi, mutum ya san asalin tasowarsa, an halice shi daga nufa najasa kamar yadda muka faɗa. La yadkhulul jannata, ba zai shiga aljanna ba. Wata tahiru, shi tsarki ɗin nan, la yakunu illa bil imani wa taqwa, ba zai kasance ba sai an yi imani kuma an samu tsoron Allah. Wadhalika fata, wannan ko ya wuce wa waɗannan kafirai masu da'awa da cika baki da fankama. Fata ai madi ne yayi, ba ya futu ba, su sun mutu a haka. To fata, wannan abin na musulunci da imani ya riga ya kubuce su. Kaifa yadkhuluna aljannata wa hum najisun? Ta yaya za su shiga Aljanna a halin suna matsayin najasa. Sai Allah ce fala uqsimu, ni ina rantsewa bi rabbil mashariki. Da Allah kenan, da Allah yake rantsewa. Allah ya rantse da Allah kurba. Ina rantsewa da ubangijin mahudar rana, wato masaukanta, kamar yadda muka yi magana jiya lokaci cin mana. Masaukanta, rana tana da masaukai. Shi sa jiya mun rufe da lokacin ibada an yi min an ta'allaka wata da tafiyar rana shekara shamsiya, karatu ya gabata a jiya. Wal magaribi, da kuma mafaɗar rana. Akwai rabbul mashariqi wal magharibi la ilaha illa huwa fattakhidhu wakila. Kaga nan mufradi ne, rabbul mashariqi, an kawo ifradin mahudar rana da mafaɗar rana a alƙur'ani. An kawo tasniya ta mafaɗar rana da maɓallata a ƙur'ani, an kawo jami'i. Allah ce rabbul mashariqi wal magharibi la ilaha illa huwa fattakhidhu wakila. Wani gurin Allah ce rabbul mashariqaini wa rabbul magharibaini. Kaga na tasniya ce ta asma, amma anan rabbul mashariqi wal magharibi Allah ya kawo jami'i. Kowanne akwai ma'anarsa, saboda alqur'ani babu tufka da warwara. Afala tadabbaruna alqur'an walau kana min inda ghayri llahi lawajadu fihi ikhtilafan kaseera. To ko kalilan babu. Saboda haka Allah ya ce yana rantsuwa da mu mahudan rana da mafaɗarta, inna laqadiruna, wallahi mu masu iko ne, inji Allah, sai abin da muka ga dama rami. To Allah tabaraka wa ta'ala ya ce su masu iko ne, me za su
Ala
Ala an nubaddila amsalahum ko ala an nubaddila khairan minhu, ka ja ta ake nan. To mu masu iko ne ala an nubaddila khairan minhu, dan sun ce ba za su bi manzon Allah ba. Annabi yana tare da sahabbai, wasu su talakawa ne, kamar irin su Suhaib Rumi, kamar irin su Bilalu, kamar irin su Ammar bin Yasir. Ai wasu su talakawa ne. Su kuma masu kuɗin da mukami su suna ganin dan me za su zo halkar talakawa, sai dai in annabi ya kori waɗannan talakawan, su a ba su wani lokaci cikakke zaɓaɓɓe. Annabi har ya yi shirin haka saboda yana kwaɗayin waɗannan manyan, ma'ana idan suka sallama na magoya bayansu, ba wai kwaɗayin abin duniyarsa ba, annabi ya fi ƙarfin wannan. Ma'ana da'awarsa tana so in babba ma ya shigo, to wala Allah mabiyansa za a samu riba ta wannan hannun babba. Kuma an sami irin wannan a musulunta sayyidina Abubakar mai, irin su sayyidina Usmanu, irin su sayyidina Abdurrahman dan Auf, duk ta dalilin sayyidina Abubakar suka shiga. To annabi har ya tsaya zai tunanin talakawan nan masu warin dauɗa, marasa kaya, marasa gata, wanda a yanzu ma rayuwar nan da ake wasu duk harka idan babu manya-manyan mutane masu maiko za ga an yi banza da ita. Jiya tana kama da yau. To annabi ya so ya ce ya ba su wani time cikakke. Allah ya ce kakka kori waɗannan, waɗannan ɗin ne su ne namu. In mutum zai zo haka ya zo haka, in ba zai zo ba in mace gaida Aisha can. Haka tafiya take. To su abin da suke ta kalla kenan. Allah ya ce to in bai sallama ba ina ruwanmu, mu masu iko ne ala an nubaddila khairan minhum, mu canza wanda suka fi su. Ba an canza ba, an canza, an samu wanda suka fi su. Za mu hallaka su mu zo da waɗanda suke daban suke. Wa ma na hadu bi musabuqina, kuma mu ba masabuƙai bane, mu sabiƙai ne. Ai akwai masabuƙi, akwai sabiqu, akwai masabuqo, akwai fa'ilu, akwai maf'ulu. Masabuƙi dai a sallah ake magana ko, wanda bai samu raka'a farko ba shine masabuƙi, an riga shi. To na Allah ya ce shi ba masabuƙi bane. To a sallah, to ba a sallah ba, wata sallah ba ce wannan. Abin da take nufi, mu ba wanda ya sai tsere mana, duk inda kai a ɗaure kake. Wato ɗan adam yana nufin Allah ya hura ko ba zai da ba bayan kana daure, ce ba za su gagare mu ba.
فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون.
Saboda haka ya sake maimaitawa da in kaji Allah ya ce da manzo Allah dan gafara, to azaba zai. Can baya a sura da muka baro, zarni wa man khalaqatu wahida, Ko wazarni wal mukazzibina ulil na'mati wa mahilhum qalila inna ladaina ankalan wa jahima wa ta'aman za gussatin wa azaban alima. Duk inda kaji Allah ya ce da manzon Allah annabi ya gafara, to wallahi azaba ne. Allah in dai rahama zai yi, to ta annabi zai baka. To zai ce Allah tabaraka wa ta'ala ya ce fadharhum, ya rasulullahi, ƙyale su, shine utrukhum. Ai gashi na an fasara ƙyale su, yahudu, su dinga kutsawa, yahudu wato khaba yahudu khawban, an gane ai, ka bar su dinga kutsawa cikin barnarsu, wayal abu, suna wasa da shari'a, suna wasa da hankalin masu addini, suna ta wasanninsu a duniya, hatta yulaqu, har a riskar musu, majahuli ne ko, a riskar musu da yawmuhum alladhi yu'aduna, ranan nan da aka alƙawarta musu za ta zo, kuma za ta zo, ita ce ranar tashin alkiyama.
يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفضون.
Wace rana ce aka alƙawarta musu? Yawma yakhrujuna min al-ajdathi, ranar da za su dinga fitowa daga ramukan kabarurruka, shine ajdas. Ladal jadas ladal qabr mahama yus'alu al-abdu ankum fa qul khadimi wa shifa lihi bika izbu iz jadasu kenan, ramin kabarurruka, kowa sai ya fito. Daman shuka mutane ake tun daga Annabi Adamu, ake shuka mutane a ƙasa, shuka ake tai, ana ta shuka iri, ana ta shuka iri, ana ta shuka iri, kuma wallahi sai ya fito. Yanda ka san dai rani zai zo ka ga kaman babu irin yawo ko ɗan kaɗafi ko kan ɓarawo ko yunƙururu, amma ba gane ba ka tafi karkara, yawa baka samu Hausa ba, duk ka ga ba ka gansu ba. Amma da an yi ruwan farko sai bubukuwa ta fito. An san bubukuwa yi, sai ta fito. In ba za ka tafi gurin lakcarori, daktoci na Hausa da farafesoci, za gaya ma in ma bubukuwar ta mutu, da an sake wani ruwan sai waɗancan irin su fito, saboda Allah ne ya ajiye su. To haka Allah ya ajiye irin ɗan adam, kowa an shuka shi. Ɗan wani kashi ne ƙit a ƙugun mutum, in ji manzan Allah, ajabu zanabu sunansa. Sunan wannan kashin ajabu zanabi sunansa kenan da Larabci, manzan Allah ya bayaninsa. Duk wata halitta wannan ɗan kashin ƙit na ajabu zanabi shine irin mutum. Ko an tashi makabarta, an ɗebi ƙasa, an yi kwaɓa, an yi gini da ita, an yi can da ita, sai an dawo. Yawa, kake tsammanin a nan wai ba a inda aka binne mutane kake ba, ko a inda kake, wala Allah inda aka binne mutane ne, ko gidan da kake, yaɓan da aka yi, ko menene da mutum a jiki, kai baka sani ba. Sai an gi idza zulzilatil ardu zilzalaha wa kharajatil ardu afqalaha. Ma ma'ana afqalaha? Nawaye nawayen da yake cikin ta. Saboda haka za a dawo yau mai kharujuna min al-ajdasi, ranar da za su fita daga kabarrakan kabari, daga ramukan kabari, sira'an, a gurguje, sai da sauri zuwa tashin filin hadawa, shine almashar, gurin taro. Ka annahum ila nasbin yufidun, su kaman wata tuta ce da aka kafa ake kiransu, suke ta kwaranya gurin. Daga yafigo ne, a yafigo na suke malala, suke tafiya suna sauri zuwa wani abu da aka kafa na tuta. Hashi'atan.
خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون.
Khashi'atan absaruhum, absaruhum khashi'a, hali kauniha khashi'a absaruha, idanuwansu saboda sun ji kunya, za a kunyata su. Kafirai ake magana, wanda suke cewa in an mutu ba za a tashi ba. To za a tashi, kuma an taso absaruhum khashi'a, shi aka yi takadimin labarin, wato hikayatul hali ne shi. Absaruhum khashi'atan, halin mai kaskanta ne absaruhum, su idanuwansu. Tarhaquhum dhilla, wulakanci yana riskarsu da kaskantarwa ya lulluɓe su. A ce musu zalikal yawmul ladhi kanu yu'adun, wannan ce ranan nan da ake alƙawarta mu kuke cewa haihata haihata lima tu'aduna. Haka suka faɗa a cikin Suratul Mu'minina.
Sun ce haihata haihata, ma'anar haihata haihata faufau, Hausa mutanen yamma, abinda ba zai wasu ke cewa faufau, to wasu daga shine haihata haihata. To yau gashi dai ranar ta zo, Allah ya sa ranar farin cikin mu ce mu. Wannan shine ƙarshen surar Ma'arij, matattakala ɗin nan ko lifta da za a ce. Sai sura ta shugaban masu wa'azi, shugaban masu wa'azi a annabawa na farko kenan, shine annabi Nuhu. Ya sha wuya kuma za mu ji, ya sha izgilanci, ya sha raini, kuma ya daɗe a duniya. Ana ba da gadon raini aka ƙi sallama masa. To za mu ji usulubin wa'azi, mai wa'azi ya san a ina yake, da suwa yake, a wani zamani yake, in a ƙasa ce a wace ƙasa kake kai mai wa'azi, ka bi ta da usulubin da take. Idan a jiha kake, ka san a wace jiha kake, ka bi wa'azinka da usulubin wannan jiha. Idan a local government kake, ka bi wa'azinka da usulubin wannan local government ɗin, ka san mataki. In a wata unguwa kake, ka kalli unguwar da kyau, da wani irin usulubi ya kamata ka sanar da addini. Amsawa ake ko ba a amsawa? Taɗiya ce ko ba taɗiya ba? A wani zamani kake? Rediyo ce ta zo, annabi Nuhu zai gaya ma yadda take. Talabijin ce, annabi Nuhu zai gaya ma. Facebook ne, annabi Nuhu zai gaya ma. Twitter ce, annabi Nuhu zai gaya ma. YouTube ne, annabi Nuhu zai gaya ma. WhatsApp ne, annabi Nuhu zai gaya ma. Duk abin da Telegram ne, annabi Nuhu zai gaya maka. Shi yasa mu jiya mun yi magana muka ce billahi azim da alqur'ani muke rayuwa. Inda dai ka gare tafsirin nan yau shekara 24, kuma har yanzu mu sauka ba, kuma ba nan ma ba za mu sauka ba, baɗin ma sai yanda Allah yi. Ba mu da wani alƙawarin za mu sauka a shekara kaza, kawai in mun yi mun gane mun zuƙi madadi daga alƙur'ani, wallahi ruwa ta sha. Amma mai wa'azi sai ya san a wani zamani yake, dole sai ka samu civilization a cikin al'amarinka. A to za ka zauna a guri guda ne kai sai ka mutu sai Allah sarki mai wa'azi ne kaza kaza, da mun sani da a'a kana raye za ka ga mun ci gaba. Kana raye ko ka zo ko kar Allah ya sa ka zo, kana raye mun ga Qur'ani wallahi, kuma mun ji maganganun sai na Rasulullahi, kuma mun san a zamanin da muke, kuma mun san a inda muke. Mu je suratul Nuh, za ka ji karatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم.
Wannan sura makiya ce, ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana Maka kafin ya hijira ya koma Madina aka saukar da ita. Tana da aya 28 ko zuwa aya 29 kenan, ko dai aya 29 ko aya 28, ya danganta da bambancin ruwaya ko Hafsu ko Warshu. Bayan basmala da sunan Allah mai rama mai jin kai, Allah ya ce inna, mu ne Allah kenan. Inna arsalna nuhan, mu muka aiko annabi Nuhu ila qaumi zuwa jama'arsa. Me muka gaya masa? Ana anzir qaumaka, ka gargaɗi jama'a, ka kai musu wa'azi, min qabla ay ya'tiyakum azabun alim, tun kafin fa rana ta ɓaci. Wace rana ce za ta ɓaci? Ita ce ranar azaba mai zafi. Awwalu anbiya shari'a, wannan shine farkon annabawa a shari'a wanda aka ce je wa'azi, shine annabi Nuhu. Kamar yadda hadisi ya zo a cikin Sahih Bukhari da Muslimu, a cikin hadisin nan na ceto da za a zo gaban Allah, rana ce zafi ga bala'o'i, al'umma su taru ce gurin wa za su fara zuwa, sai su fara zuwa gurin annabi Nuhu su yi masa kirari, sai kai ne farko manzanni wanda aka ba shi dama ya wa'azi, kai aka fara turowa a nan duniya. Annabi Adamu ba shi ne farkon wanda aka ce wa'azi ba, amma mursali dai wanda zai yi wa'azi annabi Nuhu ne, kuma sai da ya shekara 1050, sai da ya shekara 50,000 kafin a yi ruwan tufana. Daga ƙarshe Allah ya banke duniyar da ruwan sama da ƙasa. Saboda haka za a yi masa kirari sai ya ce wannan matsayin ba nasa ba ne. In ka je cikin Sahih Bukhari a cikin kitabun tafsir ɗin nan, zurriyata man hamalna ma'a nuhin innahu kana abdan shakura, wannan ayat da ta zo a cikin suratul Isra'i, to Imam Bukhari ya kawo fassarar ta a cikin hadisi na 4712 daidai. A cikin Sahih Muslim wannan karatu ya zo a cikin kitabul imani, Babin nan wanda yake magana akan wane ne mafi kaskancin matsayi, wanda yake talakan talakan cikin yan aljanna. Zaka je inda zai aje bulalarsa ma ta faɗin duniya saboda babban gida. Talakan ɗan aljanna inda zai aje bulalarsa kawai, ta fi girman duniya. To ya kuma mai kuɗin aljanna ya mawadacin? To wannan Imam Muslim ya kawo wannan hadisi, shi kuma hadisi na 287 zai ma magana wannan. To Annabi Nuhu kenan. Sai Annabi Nuhu ya ce ne?
قال يا قوم إني لكم نذير مبين.
Annabi Nuhu ya ce, ya ku jama'ata, ni mai gargaɗi ne mai bayyanannen gargaɗi zuwa gare ku.
أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون.
Lalle ku bautawa Allah, ku ji tsoronsa kuma ku yi biyayya. Ku bautawa Allah, ku ji tsoronsa, ku yi biyayya.
يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر، لو كنتم تعلمون.
Da ya ce ku bautawa Allah, ku ji tsoron Allah, wa uni, ku bi ni. Shine abin da ya faɗa yi. Ba kawai biyayya ba. Ƙa'ida ce ta sunnar Allah, in ya turo annabi manzo, annabin za ka bi. In ka bi annabi, ka ba Allah. Amma idan mutum ya ce saki kowa ka kama Allah, to ya cuce ka, da fare ka ɗan 49 ne. Shi kuma manzo Allah, sahabbai ne suka fahimce shi da tabi'ai da ulama'u. Nan ma sai an samu gaida wanda zai gaidin ɗinka, wanda zai kai ka gurin manzon Allah. Ma'ana ta wajen koyarwa mai annabi zo da shi. To shine wa atiquni, ku bi ni. Allah ya faɗa ki manzon Allah, man yuti rasula faqad ata Allah. Wanda ya bi manzon Allah, mu yanzu ba Annabi Nuhu ne annabin mu ba. Manzon Allah Annabi Muhammadu dan Makka, mai sunan mahaifi sai dai Abdallah, mai sunan mahaifiya sai da Amina, wanda aka haifa ran Litinin ɗin nan a watan Rabiul Awwal ɗin nan, shi za mu bi. Wannan an kawo mana hikayatan ne saboda mu gane wanda duk ya tirjiya ga ma'aikin zamaninsa to zai hallaka. Yace ku bi ni, idan kuka bi ni, ya gafir lakum min dhunubikum, za a gafarta muku daga cikin zunubanku. Ku tuba, shine at-tawbatu tajibbu ma qablaha. Tuba yana yanke duk abin da aka yi na tabargaza a baya. Kuma wayu akhiruhum, Allah zai jirkinta muku ba tare da azaba ba, ila ajalin musamma, zuwa lokacin da Allah ya kaddara za ku mutu. Inna ajalallahi, domin alkawarin Allah da yake baiwa halittu ba zai musu azaba ba sai in sun mutu, in kafirai ne. Idza jaa, to idan alkawarin ya zo, la yu'akhkharu, ba a jirkinta wannan wato alkawarin. In ya zo ba a jirkintawa. Law kuntum ta'lamuna, da kun san haka.
قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا.
To ai gwagwarmaya aka ta yi. Ita Suratu Nuhin da nan ta kawo kaman an yi nisa a cikin wa'azin, an zo tura ta kai bango. Amma an ka koma baya da cikin Suratu Shu'ara, za ka ji suna cewa anu'minu laka wata ba akal arzalun. Yanzu zuwa za ka yi kawai mabiyanka fa duk yara ne, mabiyanka da talakawa ne, ba su manya a ciki, sai dai ka kore su za mu zo. Qala wa ma ilmi ma kana da ini sabu illa ala rabbi law tashurun wa ma ana bi daridil mu'minin. Irin wannan aka ta gwagwarmaya har da ƙarshe aka sa jirgin ruwa ya zo ya fara sassaka jirgin ruwa, amma suka yi masa iskanci, duk da sun wuce su dinga isgilanci. Sannu da aiki Nuhu, kai ya yi kyau wannan abu, da ka iya wannan, babban kafinta, babban kafinta, suka yi ta isgilanci. Qala in taskaru minna fa inna naskaru minkum kama taskarun. Dama a duk lokacin da mai tunanin nesa ya hango wani abu zai yi, dan ane masa dariya, kai damu. Mai noma ya fi ƙarfin a yi masa izgilanci, a yi masa dariya, ko bai san baya ci kayansa. Aka yi radu yi. Saboda haka suna ta izgilanci, sai gashi a ƙarshe su suka sha wahala, shi ya hallaka. Saboda haka to shine a nan ita Suratu Nuhin sai ta kawo irin wannan. Annabi Nuhu ƙala ya ce, rabbi, ya Ubangiji, inni da auta qaumi, Ni na kirawo jama'a ta ɗin nan da kasa ni in yi lailan, da daddare ma wa'azi nake, wa naharan, har da rana. Shi mai wa'azi zai yi da daddare, zai yi da rana, zai yi a kasuwa, zai yi a masallaci, zai yi a rumfa, zai yi a zawiya, zai yi a rediyo, zai yi a Facebook, zai yi a duk inda zai isar da saƙo. Duk yanda ka san za ka isar da saƙo, isar da saƙo, kakka ji komai. Shine lailan wa naharan da'iman mustaqirran. Makasa fihim alfa sana, ya zauna shekara 1000 illa 50, wato sai shekara 50 ce babu. Wannan baka ban halaka da su kenan. Sai da ya shekara 100, 100, 100, 100 sau tara da rabin ɗari. An daɗe, an daɗe, saboda farko ne kafin a dinga sauƙaƙa abin, sauƙaƙa abin. Amma a wannan shekarun fa, a wannan shekarun 950, mutum huɗu ne suka musulunta, saboda 'yan bala'i ne. Mutum huɗu su suka sallama, ko mutum 40, ƙarshen magana mutum 80, bai samu mutum 100 ba a wannan daɗewar. Don ka san kai mai wa'azi, don an ma izgilanci, an ɗarare ko an ƙi zuwa ko an ƙinka, to me? Wataƙila ka samu mutum huɗu, wataƙila ka samu mutum 10, wataƙila ka samu mutum 100. Kaga ashe kenan kai ba annabi ba ne, amma Allah ya baka jama'a kuma suna jin ka. Bala sana yanzu da hanyoyi ga sunan. A yanzu nan muka karatun nan daga dandalan da ake yi, idan aka ce mutum miliyan kaza sun kalla, kanka sha mamaki. Ko miliyan kaza sun kalla a matakai daban-daban. Mu da muka zo a zamanin faima, komai ya sauwaka a karmakum lawo. In ka tuna wannan dama, ai wa kullum naqussu alayka min anba'i rusuli ma nusabbitu bihi fu'adaka. Ba mu da takaici a yanzu kwata-kwata. Yawa, amma annabi Nuhu shekararsa 950, yukarriru alaihim, yana maimaita musu abin da yake gaya musu. Hadha falam yu'minu, duk ba su imanin ba. Daga ƙarshe ma Allah ya nuna masa ba su imanin da ba da yawa kawai shine rabbi inni maghlubun fantasir. Fa fatahna abwaaba samai bima'in munhamir wa fajjarna al-arda aja faltaqal ma'u, ruwan sama da ƙasa ya haɗu, ala amrin qad qudir, wa hamalnahu ala zati alwahin wa dusur tajri bi a'yunina jaza'an liman kana kufir. Allah ya dinga gaya mana wannan saboda annabinmu ake gayawa sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka kaji yanda ake shine falam yazidhum du'a'i. Ya Allah, wallahi wa'azina bai ƙara wa mutane na komai ba illa firara. Sun haɗe kai da ta'assubanci da ƙiyayya da hasada, guduwa kawai su anil imani. Ya ce me kuma?
وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا.
Annabi Nuhu yana kai ƙarar mutanensa gurin Allah saboda an buga aiko yayi ƙoƙari shekara 950, mutum huɗu. In kai ne wacce kai wannan ka zaka yi da zaka gudu ka ce ka gaji. Da yawa yanzu muna ganin ai matasa suna komawa sababbin unguwanni da karatunsu da komai da ilimi, amma kafa wa'azin ya gagara. Saboda in ka fara wata kai kaɗai ne, wani kalle ka ya tsakar da yawo ya ɓata mare, sai ka ce to dole ne, sai ka daina. Ai wannan ai da sai yana faruwa a yanzu. Duk wanda ya karanci ɗan wani abu ya koma sababbin unguwanni ko wani guri ko garinsu, to haƙƙinsa ya ɗan jarraba ya gane a inda ya taso, ashe daman wahala ake. Ai akwai wani yana cewa ai shi yanzu kaza kaza. Na ce to kaga in dai wani aikin zaka fara sai ka yi shirin yaƙe. Ya ce Allah, na ce wallahi sai ka yi yaƙe. In dai yaƙe ne sai ka yi yaƙe. Yawa, domin daman shi harka ta kafa addini ta wa'azi sai ka yi haƙuri. Wala Allah ma wanda in ma wanda suke zuwa gurin naka ne su za su fara sa ka yaƙen. Sai ka yi ƙoƙarin ka fito ka tarar kowa. Ya ce to tun da ma ba wani na daina. A'a, ai shiga sojan ba da kare ba a dainawa. Yau tun da ba wai dan yawan jama'a ke ba, yanzu ma yanzu da Allah ya kawo mana ci gaba, kai kaɗai za ka shiga ɗaki kai program kuma duniya ta ƙaru. Akwai zamani ma mai daɗin wa'azi irin wannan? Wallahi ba. Saboda haka annabi Nuhu da yake faɗa cewa ya Ubangiji, Inni kullama wa inni kullama da'utu, wallahi duk sanda na kira su ya Ubangiji, litaghfira lahum, so nake fa ka gafarta musu, ni fa so nake ka gafarta musu. Ja'alu asabi'ahu, kunnuwansu suke sawa, fi azani, wai kai ba a ji kunnan uwan shigo an yatsun suke sawa su toshe kunnansu, wato ko ya faɗa ma ba a ji ba ma ballantana. To in an ma haka to sai ne wato kai mai wa'azi nake nufi, ba annabi Nuhu ba, kai mai wa'azi an ce shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kafirai ne ake ɗauko su ƴan daba ƴan iskan wannan zamani, yana cikin wa'azi sai su tada hayaniya, sai su tada hayaniya hata da hauragiya ai ta wala la tasmu li hadha alquran wal ghaw fihi la'allakum taglibuna. Shi zai idan mutum ya zo ya tada hayaniya mun ganka a cikin Qur'ani. Wani koda wucewa zai koda abun hawa ya cire salansa sai ya zo daidai gurin ya fara jola na ganka tun kafin ayyuka. Dan na ga muku jiya duk yaran halitta wallahi muna kallon sa cikin Qur'ani. Ni dai kun ga bana rantsa muku to billahi allazi la ilaha illa huwa duk motsin da zaka yi ina ganin ka da Qur'ani. Duk motsin da zaka yi komai wallahi Qur'ani Allah ya ba mu Qur'ani da fahimta. Sai fa na faɗi wannan yanda ka ɗauka haka yake. Tun muna ƙananan yara muke jin wannan, ji nake kamar da yaran uwata ake Qur'ani tuntuni. Iyakaci abin da ya shiga luga a cikin abin da Qur'ani yake faɗa idan mutum yana karantawa sama da shekaru 35 ɗin nan, ina jin kamar da yaran uwata kake gaya mu. Sai dai 'yan kalmomi da lugogin da wasu sai mun koma cikin luga. Kuma muna ɗaukar ma'anoni na sanin halitta da halin ɗan adam da halin rayuwar ɗan adam. Ba wani abu da za ka kawo muna ganin ka a cikin Ƙur'ani. Saboda haka a nan sai ya ce wallahi annu suke sawa ‘yan yatsu a cikin kunnuwansu, fi azani, a cikin kunnuwansu. Kanu iza wa'azahum Nuhun ja'alu asabi'ahum fi azanihim li'alla yasma'u kalamahu, dan kar su ji abin da yake faɗa. Wai in ba su ji ba suna gani. To amma in kunne ya ki ji, ai jiki zai gaya masa. Yawwa, in kunne ya ji kuma jiki ya tsira. Wasu saka shau siyabahu, kuma a zamanin ma akwai tufafi, har lulluɓe kansu suke yi, sai su lulluɓe kansu kan ma su gan shi, kar su ji shi, kar su gan shi. Annabi Nuhu wata ga siyabahu wata ga bi siyabihim annahum la yuhibbuna an yanzuru ilayhi, ko ganin za ba sa so. Wa asarru, suka yi naci, shine wa asarru da sabon ne, suka yi dagiya suka ci gaba akan kafirci. Wasu takabaru, suka yi girman kai. Daman babban abin da yake hana zuwa makaranta girman kai. Sai ce shi zai zo yanzu ya zauna da almajirai zai yi kaza. Kana ga malam dan ba kuɗi yake raba ba ne, kakkare na mana hankali, ƙarya kake. Ko gobe a ce Dangote kamun buhu 5,000 zan raba kwano kwano uku uku, duk wanda kake ganin baya zuwa karatu sai za ka sha mamaki ba. Ba can rabin kwano za a bayar ba, ko kwano ɗaya ko rabin ko kwano biyu, ba mai magana ba ne. Za a yi gobe tun 11 dare aka fara layi, tun 11 daren yau misali aka fara, saboda za a ba da kwano biyu kuma an cinye. Kawai rububin abincin jasadu ake ba na ruhi. To yana za a kai akan kwano ɗaya, akan kwano biyu, kullum tuwo tuwo abinci. Kai Allah ka yi daidai. Karatun nan na zawuya malam, ai muna fara a zawuya na ci ni wallahi Allah ya burge ni, Allah ya burge ni da ya mutum ya hada shi da ciki. Wallahi ka yi daidai, mun gode wallahi da ka haɗa mutum da ciki. Wallahi kai Allah a sanar kaliki ne wallahi, wallahi mun gode. Ba za mu ce dai a waje ga mutane ba, dai a bashi iya haka. Amma ɗan adam in ka ƙi cin biri sai ka ci dila. Yawwa, saboda haka wannan sura ce ta wa'azin annabi Nuhu. Saboda haka abin da suke kenan ba ma sa son wai su kalle shi. Wa asabu wasu takabaru, suka yi girman kai, ba za su iya zuwa gurin gaskiya ba. Wa takabbaru anil iman istikbaran, girman kai babba.
ثم إني دعوتهم جهارا.
To da na yi wa'azi da daddare da rana kuma na fito fili na yi musu bi a ala sauti, sai da na sa sifika ita ce a nan ai bi a ala sauti suka saka duba sharhin sai da na yi a fili. Saboda kan kaga mutum yana ɗaga wa'azinsa ya shiga harkar midiya yana yi, kar ka ce riya yake, haka ake yin wa'azi. Musamman mu 'yan Tijaniya wanda Maulan Shehu littafi ya mana akan midiya, littafi ya mana akan rediyo, akan talabijin, akan Facebook, akan YouTube da sauran abin da muka lissafa. Kuma suka zo daidai zamaninmu kuma sai mun yi. Mai ɗan wake a layi in ka ce ba za ka saya ba, kana wata unguwa da gidajen ƙasa dab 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 da ka ƙi saya, sai ka ce yanzu daga Abuja za a turo a sai ɗan wakenta, ta sa shi a take away mai kyau ta tura. Dan baka saya ba kai na unguwa sai me? Ba komai, ta samu masu saya. To haka karatu yake a yanzu, haka karatu yake. Wannan karatun da ga muna yi a kullum in mun gama, wabillahi azim, daga Ghana, daga Benin, daga Niger, daga Togo, daga Cameroon, daga Saudiya, daga China, daga Amerika, daga Ingila, duk ina da almajirai. Na takaita ma ne wallahi. To kaga mutum yana kusa da ai mun saba gashi shanga bana yin ka kai zaman ka wallahi. So kake neman shekarar 950 jiran kalam? Ai ba jiran kalam ba. Kar ka zo amma boko kake takama. Bature Allah ya bashi haske, technology ya kawo mana abin da shi wanda ka sallama a ɗin bature masu boko aƙida kenan. Shi Allah ya bashi damar waɗannan abubuwan, aka yi tukin zai aka wuce ka. Da ƙasashen duniyan nan, ni na sani, mutanen mu nan sun sani, iyalai na sun sani, wasu manyan kuɗaɗen na ƙasashen waje ban san wanda ban gan shi ba, shi mai turowar shi ma bai ganni ba, amma almajiri na ne, malam bara a turo na ce fa ne, sai in ji ɗin. In kana tunanin yanzu ka zo a iya unguwa kara jana, a yanzu ba ta wannan ake ba. Muna zamani na globalization, duniya a guri guda. Za ka ganni kamar na wuna a gida ba na zuwa ko ina, ni na san yadda nake zuwa, a sama nake yawo wallahi malam. Zamani da ya zo irin wannan na farin ciki, don mutum yana ɗan guri kaza ya bakin ciki. Akwai wani gidan rediyo, bari faɗi sunansa, Pyramid FM, Pyramid tana Kano. Akwai wani shiri da suke akan harkar social media. In kun bi shi za ce ku komai fa a yanzu ba fa irin da ba ne, komai ya koma sama. Komai kaka ga mutum kaman baya zuwa kasuwa ko baya wani business, baka san irin business din da yake ba. Kana gida zaka iya sayar da komai komai. Yace to kar ka zama ba gidaje, Allah ya kama dama. Yanzu mai dan waken za ta yinda za ta dora shi a dandalinta sai a zuwa saya. Mai yadi a duka sun da ku yan kasuwa ne. Allah ya ba mu damar irin wannan. Yaushe za ka yi rayuwa irin ta ɗan Hausa Fulani, rayuwar baƙin ciki da hasada, rayuwar gulma da tsugudidi da kinibibi? Ka haɗu da mutanen duniya. Ɗalibanmu na Saudiya zai mu san adadinsu. A kai muna da yan jarida fa tana Saudiya, sama da shekara 2 take mana aiki. Muna gama wannan karatun, YouTube channel ɗinta za ta sa shi da mabiyanta. To kaga kenan muna cikin surar wa'azi. Ku karɓa a haka. An wuce zamanin da zaka ce ba na son a gawa ne, muna tare kai ya zo ya kara. To tun yaushe ake kuɗin ƙasa gari ya tashi bayan an rufe ɗaki da ɓarawo? A to ai abin da za a hana wane ya zo gaban mutane, kada ko masu sallah, to masu sallah magalibi wasu guraren wazo bacci suke za su yi, ba sa ganewa da rana ce fanka za su zo su ji. Ba sa mutum ya ɗauko jalalai ne yana jalo-jalo da shi, shi bai san a inda ake bai san inda aka tashi. An wuce wannan zamanin daga wata mala an yi gaba. Allah mun gode. Allah shi sa ga su malam nan su malam ne tun da harkar nan ta fito, kuma su kansu dole ne mu gode musu masu isar da wannan saƙon a duniya. Akwai wani bawan Allah a Cote d'Ivoire yake, Malam Ibrahim, kai ma ne ma godiya. Akwai gidajen rediyo a duniya Inda da izininmu suke sa waɗannan karatuka. Ya wanda ba su gaya maka, akwai dandalin da za ka samu mutum 500 suna kai. To irin waɗannan dandalan da za a ce mutum 500 alal aƙalla suna kai a yanzu a arewacin Najeriya, na yi wannan tahaddin, wallahi duk wanda yake YouTube a arewacin Najeriya, wallahi na fi shi mabiya. Kowaye mutum in dai a WhatsApp, a WhatsApp, in dai harkar ta WhatsApp ce, wallahi duk arewacin Najeriya na fi kowa wanda ake, na fi kowa lambobin mutane da manya da lakcarori da professors da daktoci a jami'o'i daban-daban, kuma wallahi suna ji. To wace damuwa za ka yi? Ai zamani Allah mun gode. Eh, ba wani abu ake turo mun ba na kuɗi, ni ban san inda ake canjin wajen wa, sai daga baya na gano. Je dan mika wani guri sai a ce kuɗin Najeriya ko na waje cewa ban na Najeriya. Alaga ta wala kaga idan mutum yana irin almajirancin da wanda almajirancin za da wanda duk za a yi rubi akan harkar almajiranci, kada wane ya kaza, abu biyu ne a wannan almajirancin mun san shi. Saboda ai mun yi almajirancin kiskali, na san kiskali, na san lakka, na san kiskiri, na san darni, na san kiskiri, na san darni, na san kantugu, ba fa tugu ba, kantugu. Ka tafi gurin alarmomi za su gaya maka, dan na zauna cikin su. To duk rububin da za ka ga ana ta hayaniya akan harkar almajiranci, ni ne wani, ni ne wani, abu biyu ne. In mutum ya sami irin wannan kujera, ko dai zamba cikin aminci, 419, a baka abin mutane ka riƙe, 419 kenan, ko bara. Wallahi ba na uku. Wallahi ba na uku. Ko dai zamba cikin aminci, 419 da sunan jagorancin addini, 419 da sunan jagorancin addini, ko kuma bara kai tsaye, ya ta neman lambobin mutane, hello hello, ni ne kaza a guri kaza. To daga nan sai me? Ni ba na yin ta da kake gani na nan, ba na mola kuma ba na bara, amma Allah ya bani mutanen Allah. Ba na ta sidu wallahi, da balarabe ba na yin ta, na fi ƙarfin ta, kuma wallahi har gida ake kai mu kawai. Yanzu nan ma ina wannan Musa baya nan, Allah ya saka da alheri, kafin zo yanzu nan ya ce ga wani Alhaji wani, Alhaji wani, Alhaji wani, kawai ya tafi a haka. Eh, saboda haka mu ba ma maula, ba ma bara, shi yasa muke so kowa ya rayu, kowa ya rayu. Ehe, muna cikin sura Annabi Nuhu ne, sai fa na faɗa, muna cikin sura Annabi Nuhu. Ai na so aka rufe mu, Allah ya buɗe mu, Allah ya buɗe mu. Na tukin tsaye ma zalle ne, Allah ya tukin tsaye. Ai tun da harkar nan ta fito na kalle ta shekarun nan kaman 5 da suka wuce ko makamancinsa, na kalli harkar muwasalat, na ce to Allah yanzu ka ne mana ga wuri ga waina, ga mu ga halitta. Da wani program da za mu yi a ARTV wani lokaci, Allah ya saka mala Habibu wannan, ya ce to malam yanzu ga ka ga halitta. Na ce ƙwarai daga shi ga ni ga halitta. Mu da man ba mu microphone yau, a ƙwarai da gaske, in dai ka ba mu microphone to kasuwa ta ci, an gama karatu. Kun gane ko? Yawa. To Annabi Nuhu ya wada wannan, ya ce yayi kira wasu ka wuro sun ma inni da atum jiharan, aya kan ta maki a fili ne da awa jiharan, koyi wazi ne kaya ɓoye. Ai Laraba sun ce takallamtu urab, kai magana sai a san kai kowaye. Ai da ko a cikin gida din, cikin gidan haka za a tara ko a hall, a ɗauko wanda ba abin da zai gaya mu, shi bai faɗa ba, ku ku gane ba. To yanzu sai aka zo a fili jiharan. Mun gode. Eh, bi a ala sauti, ko ba haka suka rubuta ba? Yawa, saboda haka wa harifu da ali billazi kuntu arif ya ce ne.
ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا.
Summa inni a'lantu lahum, kuma sai da na zo ne musu balo balo, a'lantu lahum, qarara, gaba da gaba, in tara su in gaya musu, kai kace in yi.
Allah bai ke gaya haka. Shi ma manzan Allah ai haka Allah ya gaya masa. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al wa ma ballagata risalati ko ma ballagata risalata. Dan karanta haka. Mashahuran waɗannan kirawoyi da ake a Najeriya. Wallahu ya su ya ce ala ballagatu, shi kuma me ya gaya wa mabiyansa manzan Allah? Ballighu anni. Bal yanzu wannan isarwa ce muke yi. Saboda haka nan ya ce a alantu lahu, na bayyana musu sauti na kai, wa asarratu lahum israra, sai da na yi musu individually. Kowa annabi no zai je in an gama iskancin fa jiban su suke fa, sai da asuba yake farfadowa. Yace sai da na yi wa mutane ɗaya bayan ɗaya, in je har gida in yi magana da mutum, in ce kai, Allah ya turo ni gurinka. Ba zuma ma muna wannan haka wanda zaka tura mutum daga kai sai shi, kuma da ya buɗe ko bai godiya ba ka san ya buɗe. Ko to kaga duk gashi nan a cikin Alqur'ani. Mun gode. Eh, wato alantu lahum asratu lahum, na yi ma musu asirance daga ni sai su, mu kuma sai mu ce ta WhatsApp ne. In kana da lambar mutum ka ga karatu ka tura masa. Ba wani abu ba ne, ba ke ba neman suna kan Qur'ani ne ce ni. Qur'ani ne ce ni. Da da'awa ce. Duka ne ba Muhammadu Sanusi sarki na 13 ba da haka yake ce ba. Kuma mun ce mai to malami ne. Kuma mai kuɗi ne. Kuma ɗan boko ne. Kuma duk duniya mutum da ya aka lissafa a cikin mutanen duniya. Duk miliyoyin mutanen duniya sai aka lissafa mutum ɗari. Aka ce yana ciki a baiwa. A Afirka gaba ɗaya mutum biyu ne yana ciki. Ko mutanen Kano ko da Kano da kuɗi. To me kuka da? A yau a layi mace in an ba daidai take in dai tana kasuwa to duk sai an mana ne layi da ɗan male.
Bakin ciki. Allah.
Amma a ce ta samu sirrin ɗan male a unguwa a dinga zuwa tana ciniki wala kowace cikin unguwa male sai an kawo da to kana da kuma wannan rayuwar ta ba ta shi ba ba ka ba ne. Maimakon wancan ta samu ta igiya in an male ta wacce suke doke ko ke ko ke shinkafa da wake, sai a koma duk a mana da yau da wani. In kasuwar ta kare kan sai a dawo. Za mu yi kiyaye da ko kuma wannan rayuwar ba ya yi wani abu da mutane so da yawa a baya, musamman ma a cikin cewa ba na da rayuwar ɗan Hausa. Na kalli rayuwar ɗan Hausa, Fulani ko ɗan arewa yana da irin wannan damuwa. Ka mu je karatu ka da lokaci ko ba su rasa da isra'a wa qultu astaghfiru rabbakum.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
Na ce musu Allah ya gaya, na ce ku nemi ku yi istighfari, ku ce astaghfirullah, astaghfirullah, innahu kana ghaffara. Allah mai yawan gafara ne in kun istighfari. Ana kan mutum da ya ɗauki hankali daga kawai da cikin istighfari, ba abin da zai ba da yake istighfari. In kun yi tafiya can za a gane ya kai. Yawwa, istighfari shine abin da Annabi yake magana, har Annabi Muhammad ya bayyana. Kuma cikin kawai istighfari Allah innahu kana ghaffara, mai gafara ne, farkon magana kenan zunubi ko gafara zunubai. Yursilis samaa alaikum.
يرسل السماء عليكم مدرارا.
Kuma zai sauko muku ruwan sama mai amfani, ba mai rubutu ba, ba mai ruso ba, wato midrara mai yawa, kasir duru mai yawan zuba. Wannan abin da istighfari ke kawo kenan. Sai ina?
ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Idan kun yi istighfarin har yanzu bayan ruwan sama mai amfani, wayin jiku zai muku madadi.
Ya ƙara tulo muku shine mai a da tukulo muku yumdidukum bi amwalin kuɗi. Bayan ya so ya samu kwanciyar hankali da kuɗi, ya yi istighfari da yawa. Ko ba komai, ɗan gidan istighfari a Najeriya, Afirka, yana daga cikin masu kuɗi. Shine Abdulsamad. Abdulsamad wajen yi shirme. Abdulsamad yadda ba Abdulsamad ba, Hausa da suke cewa Abdulsamad. Kuskure ne, babu larabci. Abdulsamadi ko Abdullahi, Abdulrahimi, Abdulrahmani, Abdulmaliki, Abdulazizi. Eh, haka ake, muzafu ne da muzafu ilai. Yawa, an gane ko? To Allah yana kawo kuɗi da yawa an ɗan istighfari, ya haɗu mu da Allah. Wa bani na zai ba ku yaya na kirki kuna istighfari. Wai da Allah kun jannatin, zai samu koramu, za ku dinga sufuri ko kamo abubuwan da suke cikin ruwa mai amfani. Wai da Allah kun jannatin, zai ba ku jannatin, gonaki, ba aljanna ta lahira ba. Gonaki za a samu shinkafa, alkama, gero, dawa, acca, iguro da sauransu. Wai da Allah kuma anhara, ya ba ku koramu waɗanda za a dinga kawo sufuri. Shine sai yake cewa yana daga cikin keɓance-keɓancen istighfari. Wata rana wani mutum ya zo gurin jikan Annabi Muhammadu, shine sayyidina Hassan dan Aliyu. Sai ya zo gurin sa yake cewa, ya Hasanu, garinmu babu ruwa, ana ta tsananin fari, ba ruwa, yaya za a yi? Ce ku je ku istighfari, Allah zai kawo ruwa. Wani kuma sai ya sake zuwa ya ce, ya Hassan, ni talauci ne da mai ce, kai ma ga maganin nan, je ku istighfari. Na gaba kuma ya sake zuwa ya ce, ni ba ni da ƴaƴa, ya ce ku je ku istighfari. Abubuwa da yawa dai zai ce istighfari, ya dinga ba da magani guda ɗaya. To shi ke idan bayan sun tafi, sai wani kuma ya ce, a to kai jikan manzon Allah, an kawo ƙararraki da yawa amma ka ba da magani ɗaya. Sai ya ce, eh, duk Qur'ani ne ya faɗa. A cikin Qur'ani din na game da wannan, na kalli littafin Allah, Allah ya ce ku kullu suka zuru ba ku kuma ba a gafara yusul sama alaikum midrara. Ga gaban da kenan wanda duk bi amwali to a haka zuwa gashi alimtu anna istighfara sababun linuzul madari. Na san cewa istighfari dalili ne na saukar ruwan sama. Bayan magana ko gafara zini, shi ba mutumin da yake astaghfirullah alazim, ba hadisi ne ku shi ba, ya bana adama law balagatu anana samai sunna ka gafarta ni gafarta laka ala wala ubali. Ba magana Allah ba sai sai na ko ya cika duniya ya cika tare da mu, an kace astaghfirullah alazim, Allah ya gafarta maka. Mu kuma shi ne farkon ma abin da za mu kawo, shi ne basic din aikin cikin ɗariƙar Tijjaniya da shi ake farawa. A in ka zo da safe a lazumin safe, sai ka yi istighfari ɗari. Idan ka zo lazumin yamma ba na sai ka yi istighfari 100. In ka zo da'irar wazifa sai ka yi istighfari 30. Istighfari to sai wani yace ka bari, to me ya baka? Wahala. Ya haɗa ka da wahala. Aikin da ake kenan a ɗariƙa, shi sa ka ga ba za mu bari ba, saboda nassi ce usisa bis sunnati wal furqani. Ya haka yace ai nasihatun minni ila ikhwani bal tuzifu tariqat at-tijani tariqa mahd al-fadl war ridwani usisa bis sunnati wal furqani. An gane ko? Istighfari fa kenan, ga shi muna cikin sa. Allah ka tabbatar da mu a cikin istighfari.
Amin.
To abin da sayyidina Hassan kenan ya faɗa, yace duk abin da ya taso mutum, mutum ya istighfari. Kuma bayan kayi na lazumin da ka ɗauka kai tayi da yawa, astaghfirullah, astaghfirullah, Allah mun tuba, duk waɗannan matsaloli da muke ciki Allah mun tuba, Allah ka yafe mana, kawo walwala. Alfarmar sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Inna kana gafara shine abin da yake faɗa anan. Wannan ya zo ne a cikin hashiya ta Sawi a cikin Jalalain juz'i na 4 shafi na 250 daidai. Kuma ya zo a cikin tafsirin nan na Maragi juz'i na 29 shafi na 84, shi ma ya kawo wannan. Shine waje Allah kuma jannati albasati ne waje Allah kuma anhara. Yace malakum
ما لكم لا ترجون لله وقارا.
Wai me yasa ba ku samu nutsuwa Allah bane? Ai da la ilaha illallah ake samu nutsuwa. Ala bi zikrillahi tadma innal qulub. Yace me yasa ba ku samu nutsuwa ba? Rashin kama Allah sai yake kawo firgici, kuma har gobe duk mutumin da bai kama Allah ba yana cikin firgici, amma duk mutumin da ya samu Allah hankalin sa kwance yake. Allah ya bani istigraki a cikin bautar Allah. Kan mutum ya tada hankalinsa, ga kuɗin amma yana kiran babu, ga kuɗin amma babu yake ta kira. Kuma annabi ya ce albala'u mukulun bil mandiki. Shi yasa muke saba wa kanmu da mutanenmu da cewa alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Duk yanda za a yi ka dinga gode wa Allah, kada kullum ka dinga kira wa kanka babu.
Shine me yasa ba ku samu nutsuwa Allah ne? Na kirawo ku, yaya ba za ku samu nutsuwa ba? Shine malakum, me yake gare ku, la tarjuna lillahi wa qara, ba za ku na samu nutsuwa Allah ba, wa qad khalaqakum adwaran. Shine aya gaba ko bayan shi ya halicce ku kyauta, nawa ka ba Allah ya ka? Inda bai ka ba ne za ka yi bayan da kana nan ma, duk wanda ka ji ya ce kaɗan aka bashi, dan da shi aka raba ne. Haka da Hausa ce, ko ba ka bane malami? Duk wanda ya ce ni ko kaɗan aka ba, wallahi dan an raba da shi ne, inda an hana shi. Eh, to ba zai haka, lokaci yayi.
Kana lafiya.
Wallahi lokaci yayi, dole mu tsaya haka.
Za kwana
Muna cikin surar wa'azi ya Allah saka muku da alheri. Kuma duk abin da na faɗa, ba wani abin da zai rage a kansa, babu. Allah ya haɗa mu da duniya a yanzu. Yawa, Allah ya haɗa mu da duniya kuma mun gode. Ko iya addu'ar da mutanen duniya suke mana ta ishe ba albani. Iya addu'a kadai. Allah ya saka da alheri, Allah ya saka gama lafiya, Allah ya ji kan iyayenka, Allah ya albarka. Wallahi haka ake mana addu'a. A dalilin isar da sako, Allah ya ba mu himma. Sauran mutane da suke ɗaukar ɗawainiyar wannan abu da datocinsu, Allah ya musu gata. Da datan nan Allah ya musu gata, alfarman annabi, alfarman annabi Muhammadu. Allah ya saka muku da alheri uwa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah.
Kai ma shikenan ko? Dan kunna kai. Dan kunna.